Na Muslim Council na wannan jiha ta Taraba. Munasaba ita ce rufe gasar karatun Alkur'ani da wasu gamayyar mata masu kishin addini, 'yan boko da ɗaliban ilmi da 'yan kasuwa, a ƙarƙashin jagorancin Architect Hadiza Bello Yero. Ita take jagorantar wannan tsari na shirya gasa na haddan Alƙur'ani ko kan haddan Alƙur'ani game da mata. Na san an yi shekaru, ta yi shekaru tana gudanar da wannan tsari ga 'yan mata, ba manyan mata ba, amma kuma abin ya ƙara haɓaka. Allah ya sanya wa abin albarka. So architect sun ƙara tunani, sun ga cewa ya kamata a shirya gasa ta musamman wacce take ɓanci manyan mata, matan aure. To babu shakka wannan fikira ce sosai. Mun sani matan aure akwai ɗawainiya sosai a kansu, ga kulawa da yara, ga abubuwa, amma kuma a ce za a riƙa fidda mahaddata Alkur'ani daga cikinsu, to babu shakka wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga wannan al'umma ta musulmi, musamman kuma a wannan jiha ta Taraba, musamman a wannan gari na Jalingo. Saboda haka muna gode wa Allah, muna kuma nuna farin cikinmu saboda wannan munasaba. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya waɗannan bayin Allah mata wanda suka damu da addinin su, suka damu da littafin Allah Alƙur'ani mai girma, ya musu sakayyar alheri. Kuma shi babban bako Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, ban sani ba, program of abin nan events, na ga ba a sa masa dokta ba. Ina ga wacce ta yi rubutun ta dan manta ko? Mu dai muna ga kamar mantuwa aka yi, saboda ai dokta ne, babban dokta akan abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci, tun daga farawa daga ilmin hadisi da sauran nau'uka na ilmin addinin Musulunci, har ma kuma wato da game tattaunawa akan addinai ma bayan addinin Musulunci. Na tsammanin PhD ɗinsa kan wannan ɓangare ya shafa. Kuma kamar yadda aka sani, babban lecturer ne a jami'ar BUK a halin yanzu, bayan aikace-aikace na da'awa da yake ɓangarori da yawa. Saboda haka wannan bawan Allah da ya kasance shi ne babban bako mai jawabi, kuma ya yadda ya taso daga can Kano domin ya zo ya yi wannan jawabi, tun da ɓangare ne na da'awa, muna nuna godiya, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar da ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma gidansa lafiya. Manyan baƙi daga ɓangarori da yawa, musamman a babban bako Sarkin Dawaki, a wakiltar Amirul Mu'minin a ƙasar Muri, muna masa maraba, muna kuma masa fatan alheri. To kamar da kuke gani, an ce za mu yi magana kan abin nan, wata ɗar takaitacciyar nasiha akan muhimmancin karatun Alkur'ani a rayuwar matan aure. Babu shakka wannan maudu'i yana da muhimmanci.
Duk da yake maudu'i ne da ya kamata a ce dukkan mai tunani ko wanda ya san muhimmancin addinin Musulunci, babu shakka zai san muhimmancin a ce matan aure wato sun kasance masana ne ga Alkur'ani, sun kasance mahaddata ne ga Alkur'ani, masana dokokin da ke cikin Alkur'ani. Domin kun sani iyayenmu mata su ne ginshiƙin tarbiyya, su suke tare da yara tun lokacin goyonsu suna ciki, da kuma bayan an haife su, kulawa da su bayan sun dan fara tasowa, lura da su tun daga nursery, tun daga primary, tun daga secondary, duk suna hannayen iyaye mata. To saboda haka a ce tun tashin farko uwa masaniya ce ga Alkur'ani, ta san wannan abin nan muhimmin littafi wanda ke ɗauke da muhimmin saƙo daga Allah Maɗaukakin Sarki ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga al'ummar duniya. To babu shakka ana fata wato za a samar da al'umma, al'umma ta kirki, al'umma mai riko da littafin Allah da kuma sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, al'umma mai yin abin da ya kamata, mai raya duniya. Kun san mu mutane tun tashin farko, tun daga kakanmu Annabi Adam alaihi salam, an yi shi ne saboda lura da duniya, saboda raya duniya, saboda jagorancin duniya, saboda al'amuran duniya su tafi kamar yadda ya kamata. A san haƙƙin Allah wanda shine ya duniya, shine ya duk abin da duniya ta ƙunsa. Wannan shine aikin mutane tun daga kakansu na farko Annabi Adam alaihi salam. Kuma wannan ɗawainiya, wannan responsibility zai ci gaba matuƙar duniya tana nan a matsayinta na duniya. Saboda haka muhimmancin karatun Alƙur'ani ga iyaye mata manya masu ba da tarbiyya al'amari ne wanda yake a fili. Kamar yadda yake hakan yana da muhimmanci ga su ma maza, to yana nan da muhimmancinsa ga su ma mata har da ƙare, saboda abin da muka ce su suke jagorantar tarbiyyar yara tun suna ƙanana. Shi addinin Musulunci dama ba inda aka ce harkar haddan Alƙur'ani ko zurfafawa cikin ilmin Alƙur'ani, maganan hadda da kuma karanta ƙa'idoji na abin da ya shafi ƙira'ar Alƙur'ani da kuma harkar tafsiri da sauransu, ba wanda ya ce dama wani abu ne kawai da yake ɓanci maza ban da mata. Mu dai mun samu kanmu ne wani lokaci an dan samu rauni saboda kasancewa da muka yi ƙarƙashin masu mulkin mallaka waɗanda suke ba musulmi ba, kuma bayan sun mulke mu sun yi ƙoƙari su raba mu da addininmu, ko a raba mu da addinin gaba ɗaya ciki da waje, ko kuma a raba mu da jauharin addinin a bar mu kawai da hoto haka. Mun samu kanmu a irin wannan lokaci ta yadda har wasu suke ganin cewa kamar karatun mata baya da muhimmanci, ko ma bai ma dace su yi karatun ba, watakila in sun yi karatu za su yi sa'insa da mazajensu, da irin dai waɗannan maganganu marasa hujja da aka sani. A wurin Allah Maɗaukakin Sarki, da maza da mata dukkansu a idanun shari'a abu guda ne, bayi ne na Allah. In akwai wasu keɓance-keɓance, wannan wani lamari ne da ya shafi irin yanayinsu da yanayin halittarsu da irin ɗawainiyoyi da ake jingina kowanne ne daga cikinsu, amma cikin abin da ya shafi jauharin al'amari ko al'amura, dukansu ɗaya ne. Wannan shi yasa ya zo cikin Suratun Nisa, Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha, har zuwa ƙarshen aya. Allah madaukakin sarki baya watsi ko baya tozartar da aikin mai aiki daga cikinku, namiji ko mace. Kuma hadisi ya inganta daga Nana Aisha cewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata shaƙiƙai ne na maza. Iya dangantaka a cewa mutum shaƙiƙin wani mutum, iya dangantaka kenan, dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Aka ce uba ɗaya ne kawai ya haɗa ko uwa ce kawai ta haɗa, akwai dangantaka, amma ƙarfinta bai kai a ce uwa ɗaya uba ɗaya ba. Shi ya sa ma mutanen abin nan, mutanen Ingilishi suke cewa rabin ɗan uwa. In uba ya haɗa ko uwa ta haɗa, sai a ce wani ai rabin ɗan uwa ne ga wani. Larabawa idan aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya suna ce masa shaƙiƙ, dangantaka ƙololuwa kenan. To saboda haka mata sai a gode wa Allah, a gode wa Allah, musamman yanzu an samu wasu ‘yan uwa mata da suka ɗaura ɗamara domin ƙara dawo da hankalinku ku manyan mata wurin haddar Alƙur'ani, kuma a shirya gasa akan wannan hadda. Domin ita gasa, addinin Musulunci nassoshi da dama sun tabbatar da ita kamar yadda aka sani. Ana yin gasa cikin abin da ya shafi tattalin ƙarfi domin a kare mutuncin musulmi, a kare mutuncin daular abin nan Musulunci. Ana yin gasa kan tseren dawaki da yadda za a yi harbi, harbin kibau ko harbin masu da sauransu. Duk gasa kan waɗannan al'amura ya tabbata a aikace, an yi shi a zamanin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko da ba a yi gasa ba ta hanyar ilmi ko karatun Alkur'ani ko haddace hadisai, amma malamanmu na shari'a kuma a bisa ijma'i, kun san ijma'i kuma hujja ce ta shari'a, sun yi ijma'i a bisa abin da ake ce masa ƙiyasul aula ko mafhumul muwafaqa, wanda yake a ɓangaren aula, ba musawi ko adna ba. Domin kamar yadda kuka sani, a cikin Alƙur'ani babu inda aka ce kada mutum ya zagi mahaifiyarsa ko ya zagi babansa. Babu inda aka ce kada ka da abin nan ka bugi mahaifiyarka ko kada ka bugi babanka, ba inda aka faɗa Alƙur'ani. Amma Alƙur'ani an ce kada ka musu tsaki, an haramta maka ka musu tsaki. To da tsaki da zagi da duka, wanne ne ya fi ƙarfi? Duka da zagi ya fi. Saboda haka bil ijma an yadda munin zagi da munin duka ya zarce munin tsaki da za a yi wa uwa ko za a yi wa uba. Wannan ana kiransa mafhumul muwafaqa a ɓangaren al'ala. Akwai al'ala, akwai al-musawi, akwai al'adna. Duk mai hankali zai fahimci wannan. Wannan shi yasa manyan maluman shari'a tun shekaru ɗaruruka da suka wuce suka ce dama addinin Musulunci yana tafiya ne ta hanyar ilmi, a karantar da Alƙur'ani, a karantar da hadisi, ta nan za a fahimci addinin Musulunci. Idan aka gina shi yana bukatan a kare shi, kare shi na bukatan ƙarfi, a koyi dawaki, a koyi harbi na kibau da masu da sauransu, ko kuma duk abin da zamani ya kawo, a koyi ƙera jiragen sama na yaƙi, a koyi abin nan ƙera bindigogi da kuma amfani da su domin kare martaban Musulunci da kuma daular Musulunci. Maluman suka ce Kamar yadda yake rubuce a cikin littafin Alfurusiyya da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya bayani lokacin da ya zo babin abin nan musabaka. Suka ce tun da wayannan abubuwa guda biyu a kansu ne musulunci ke dogara, samuwarsa da kuma ci gaba da ɗorewarsa. Ɗayan kuma ya zarce ɗayan muhimmanci, domin shi ilmin shi ne farko tukunna, sai an san musuluncin, an iya shi, sannan kuma ma za a ce ga hanyar da za a bi a kare shi. To tun da musabaka ta zo a hanyar kare shi, yadda za a kare shi, ana musabaka wurin harbi, ana musabaka wurin tseren dawaki domin a yi ƙarfi a kare gwamnatin musulunci da kuma al'ummar musulmi. Kenan ko da zamanin Annabi ba a shirya musabaka kan haddace Alkur'ani ba, ko kan haddace hadisai, ko kan haddace wasu matsaloli na ilmi, amma wannan a bisa ƙiyasin min babi aula, mafhumul muwafaqa, automatically shirya musabaka akan ilmi, ilmin Alkur'ani da ilmin hadisi da ilmin sufiku, shi ya fi cancanta. Kamar yadda idan muka dawo kan bayanin da na yi ɗazu a cewa munin zagin uwa ko zagin uba da munin dukan uwa ko dukan uba ya zarta munin aiwa uwa ko aiwa uba tsaki. Saboda haka wayannan malamai namu, malaman fiqh, malaman usulul fiqh, wanda suka wannan bayani shekaru ɗaruka da suka wuce, kuma babu mai kilafi ina jin har yau har gobe akan musabaka, kan ai musabaka domin haddar Alqur'ani, ai musabaka domin haddar maganganun Annabi, ai musabaka domin haddace da fahimtar matsaloli na ilmi. Wannan ijma'i ne, duk al'umman musulunci ba wani wanda bai yadda da mashru'iyyar wannan ba, kamar yadda dukkan al'umman musulunci ba wani wanda yake inkarin cewa zagin mahaifiya ko dukan mahaifiya ko zagin mahaifi ko dukan mahaifi muninsa ya zarce aiwa waɗannan mutane biyu abin nan tsaki. Saboda haka iyaye mata, manyan mata, matan aure, sai ku gode wa Allah da waɗannan bayin Allah ɗan uwanku mata suka ɗauki wannan hanya ta shirya wannan musabaka, kuma muna musu fatar abin ya ɗore. Aikin alheri mafi kyau shine aikin alheri da aka fara bai yanke ba, ba wai in ya yankin ba saboda wasu larura a ce kuma na baya ya rushe. A'a, ba zai rushe ba. An fahimta? Muna wa yanzu waɗannan bayin Allah, wannan ita ce musabakar farko a wannan karo, kuma ina jin watakila suna da niyya ko cikin shekara su yi ta sau biyu. To da za a ƙaddara sun yi a shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, aka samu shekara ta biyar saboda wasu dalilai, kun san adam kowane lokacin tare da matsaloli, ba samu aka yi ba, ba za a ce shikenan ladan abin da ya wuce ya rushe ba. Haka ba ne wannan. Wancan lada yana nan, amma dai babu shakka duk abin da mutum ya ɗauka na alheri ko na filfilu ko wani abu, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa bai yanke ba. In uzuri ya same shi bai yanke, ya yanke inda uzuri ne, to ma za a ba shi lada ko da bai yi ba, za a ba shi ladan abin da yake yi. In kuma dai haka dama abin asalinsa mustahabbi ne, ya yanke ko da ba uzuri, ba za a ce a to shikenan ka bata aikinka na ba. A'a, ladan yana nan, illa dai kuma muna fata sake samun wasu kuma masu iko, masu ƙarfi, masu kishi da za su ci gaba. Muna fata Allah ya taimake mu. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Umama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'an", ku karanta Alqur'ani ya ku al'ummar musulmi maza da mata, "fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi", domin shi Alqur'ani a ranar kiyama zai zo a matsayin mai ceto ga mai karanta shi, zai zo ga mai ceto a matsayin mai ceto ga ma'abutansa, ashabihi.
Ashabihi ɗin nan maluma sun yi khilafi. Menene ma'ana ashabi? Ashabi ɗin ana nufin huffazihi, masu haddace shi. Alqur'ani ba zai ceto ba sai ga wanda ya haddace shi, ko kuma masu karanta shi haka irin mu yan abin nan ya ku bayi, sai an buɗe watakila ba za a ce an haddace daga Bakara har Nasi ba da sauransu. Duk dai mai lura da shi yana karantawa, shi ma yana ciki. Wasu suna cewa sai mahaddata, wasu kuma suka ce duk mai ihtimami da Alkur'ani iya ƙarfinsa yana karantawa, to yana ciki. Babu shakka wannan zance na ƙarshe shine yafi kyau, shine yafi dacewa. Saboda haka mata sai a riƙe wannan, wanda suka haddace Alƙur'ani kada su yi wasa da haddar, domin ana samu kaga mutum ya haddace Alƙur'ani, namiji ko mace, amma Alƙur'ani bayan haddace shi yana bukatan kuma ta'ahud, yana bukatan a yi ta muraja'a, a yi ta maimaitawa, sai an tsare shi. Kamar dabbobi da ka mallaka ne, in ka kiyaye su, kana lura da su, kana dawo da su cikin turakunsu ka ɗaure, ko kuma inda za ka ajiye su ta yadda wani ba zai sace ba, ta yadda wata dabba ba za ta daji ba za ta zo ta cinye ba, shikenan dabbobin ana fata su yawaita, ko alal aƙalli su ci gaba da wanzuwa kamar yadda suke. In kuma ka watsar da abin, shikenan sai su tafi. To laifi ne babba ga wanda Allah zai masa baiwa, namiji ko mace, ya haddace Alkurani ko da haddace Alkurani daga baya kuma a samu sakaci, wannan hadda ta zubi. Saboda haka mahaddatanmu da kuke nan kuma kuke cikin wannan tsari wadda yau ake bukin yaye ku, sai ku lura da wannan, kowa ya lura da haddansa. Imamu Tirmizi ya ruwaito wani hadisi daga sahabi Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yaji'ul qur'anu yawmal qiyama, alqur'ani zai zo. Wani zai ce, to alqur'ani kan ba magana bace da muke gani haka. Ha, baka sani ba, ranar kiyama akwai inda ma za a toshe baki, sai hannaye ne za su yi magana da kafafuwa da sauransu. Ƙwarai da gaske. Saboda haka alƙur'ani zai zo, Allah zai mai da shi ta yadda za a gan shi, zai yi magana, zai kai ya kawo. Alƙur'ani zai zo ranar kiyama, fa yaqulu, ya ce: ya rabbi, ya ubangiji na, ga wannan da ya kula da ni ko ya haddace ni, hallihi. Hallihi ma'ana ka masa sutura sama da ƙasa iri ɗaya. Hulla ana nufin sutura sama da ƙasa iri ɗaya. Sutura sama da ƙasa, abinda dai kuka sani da Hausa ake cewa sama da ƙasa, sutura sama da ƙasa, amma kuma iri ɗaya. Ado ne sosai da yake ƙayatarwa a ce sama da ƙasa. Alƙur'ani zai ce: ya rabbi hallihi, wannan ko wannan mai lura da Alƙur'ani, mai haddace Alƙur'ani, namiji ko mace, hallihi ko halliha, kamata ado sama da ƙasa. Annabi ya ce: fayulbasu tajal karama, sai a sanya masa hula na girmamawa. Ka kira hular hular ƙasaita, hular mulki. Summa yaqul, alƙur'ani sai ya sake cewa: ya rab, ya ubangiji, zidhu, ƙara masa ado. Fayulbasu hullatal karama, a sake masa wani ado sama da ƙasa, ado irin na girmamawa, na karamci. Summa yaqul, sannan alƙur'ani ya sake cewa: ya rab, ya ubangiji na, irba anhu, ka yarda da shi, ka amince masa. Ma'ana dai sanya shi cikin aljanna. Duk wanda Allah ya amince masa, yarda da shi, ranar kiyama yana ina? Yana cikin aljanna. Fa yarda, Allah sai ya yarda da shi. Fa yuqalu lahu, bayan Allah ya yarda da shi, yanzu yana cikin aljanna, sai a ce da shi: iqra warqa. Dama ba kai mahaddacin alqur'ani ba, dama ke ba mahaddacin alqur'ani ba, dama kai ba mai kulawa da alqur'ani ba, dama ke ba mai kulawa da alqur'ani ba.
To irqa, ci gaba, yi ƙoƙarin samun ƙari cikin alfurma da kake ciki a yanzu na aljanna. Wa yuzadu bi kulli ayatin hasanatan. Saboda haka duk aya da zai ambata, to zai samu ci gaba, zai samu ci gaba da zai gamsu cewa lallai yanzu ya samu ci gaba. Irin waɗannan hadisai suna da yawa, kuma babu abin da ya rage dai face mu yi aiki da su. Imamu Tirmizi da Imamu Tabarani sun ruwaito daga sahabi Abu Abdullahi ibn Mas'ud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qara'a harfan min kitabillah, man qara'a harfan min kitabillah", duk wanda ya karanta wani harfi ɗaya daga cikin Alƙur'ani, falahu bihi hasanatun, yana da wata irin lada guda saboda wannan aiki da yi, saboda karanta wannan harafi da yi. Sannan kuma ku sani, wal hasanatu bi ashari amthaliha, duk aikin lada da mutum ya yi guda ɗaya, to za a riɓanya masa har 10. Annabi ya ce: "La aqulu alif lam mim harf." Idan na ce wanda ya karanta harfi, ba ina nufin kamar ka haɗa baƙaƙen nan uku, alif lam mim, a ce harafi ɗaya ba, a'a. Walakin alifun harfun, alif ɗin nan harafi ne, wa lamun harfun, lamin nan shi ma harafi ne, wa mimun harfun, mimin nan shi ma harafi ne. Saboda haka garaɓasa ta kai garaɓasa cikin abin da ya shafi littafin Allah, cikin abin da ya shafi maganar Allah, cikin abin da ya shafi Alƙur'ani. Saboda haka iyaye mata, iyaye mata, da saboda ku aka yi wannan haɗuwa, a ƙara lura da Alƙur'anin nan. Wannan hadda da aka yi, a lura da haddar, kada ta zube, kada ta yi rauni. Wanda kuma suke kan hanya domin haddan, su nace, su dage, suna wa kansu ne, suna taimakawa kansu ne. Da sanin littafin Allah, da sanin dokokin Allah, za ga rayuwar mutum duk ta yi sauƙi, za ga cewa ba a cikin gigita. Wanda za ga yana cikin gigita, gaskiya bai saba da nassoshin shari'a ba. Wanda ya saba da Alƙur'ani, ya saba da maganar Annabi sallallahu ta'ala wasallam, za ga cewa kullum rayuwarsa tana cikin nutsuwa. Ko da ko ɗan kallo suna ganin cewa ya kamata a ce wannan bawan Allah, idan mun je kasuwa kafin mu dawo, wataƙila ba za mu samu tarar da shi a raye ba, ko za mu tarar da shi hawan jini ya buge shi, ko wani abu da sauransu. La, wanda ya san Allah, ya san Allah shi yake komi, yake kan dokokin Allah iya ƙarfinsa, za ka same shi yana cikin nutsuwa kowane lokaci. Saboda haka daraja da ƙima da samun nutsuwa duk yana cikin lura da Alƙur'ani, da kulawa da Alƙur'ani, lura da haddar Alƙur'ani, lura da aiki da dokokin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce har kullum, kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙinta. Wannan babban baƙo namu wanda ya taso ya bar iyalai, ya bar aikace-aikacensa da yawa, ya zo nan domin ya abin nan, ya taya mu farin ciki, sa'an nan kuma ya ƙara tunatar da mu wato abin da ya zama wajibi mu bi shi, ko ya zamanto haramun mu guje masa. Muna fata Allah ya saka masa da alheri, kuma ya gama wannan ziyara tasa lafiya, ya koma gidansa tare da wanda suke tare da shi salimin ghanimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.